Da za ku bar ni in kira ɗan adam a matsayin mashin, to na san za ku yarda da ni in na ce shi ne mashin ɗin da ya kamata ya fi kowane mashin ɗaurewan kai a wannan duniyan. To kuma kowane mashin yana da ɗan littafin sarrafa shi, to kuma ɗan takardar sarrafa shin in mashin ɗin ya ƙunshi sassa da yawa, to haka za ka ga ɗan littafin sarrafa shi ya daɗa girma. To na ce muku da za ku bar ni in kira ɗan adam a matsayin mashin, to zai kasance na'ura mafi ɗaurewan kai a wannan duniyan. To ku a ganin ku bai kamata a ce an buga littafin sarrafa shi ba? To littafin sarrafa ɗan adam ɗin shine Alkur'ani mai girma. To Alkur'ani mai girma shine littafi na baya kuma na ƙarshe da aka aiko daga Allah subhanahu wata'ala, wanda aka aiko ma ɗan aika na baya kuma na ƙarshe Annabi Muhammadu tsira da aminci. To da a ce a littattafai addini akwai sabon alkawari da tsohon alkawari, to da Kur'ani shine na baya kuma na ƙarshe da ya ƙunshi dukkan komai. To shine littafin dokoki na tafiyar da ɗan adam a duniya. Ya ƙunshi abin da ɗan adam zai yi da wanda ba zai yi ba. Abin da yake da kyau ma ɗan adam an faɗa a Kur'ani, haka wanda baya da kyau ma shi ma an faɗa a cikin Alkur'ani. Yadda za a sarrafa ɗan adam an faɗa a Kur'ani, haka yadda za a gyara halin ɗan adam an faɗa a Kur'ani. Wannan littafin Alkur'ani shine littafi mafi tsarki da daraja a wannan duniyan. Littafi ne na tabbatarwa ma ɗan adam. A cikinsa ake samun ilimi da kuma tsira. Kuma littafi ne da yake shiryarwa, kuma gargaɗi ne ma masu sabo, kuma tabbaci ne wa masu kokonto, kuma mafita ne ma masu shan wahala, kuma shine abin dogaron wanda suke son samun tsira. Wannan Kur'ani shine littafin sarrafa ɗan adam. Mutane da dama sukan tambaye ni, suke Zakir Naik, me yasa ne kan muke bautawa Allah subhanahu wataala? Me yasa kuma dole sai mun yabe shi mu dinga cewa Allahu Akbar? Shin Allah yana buƙatuwa ne da wa'innan abubuwan? To kuma an san wannan tambayan an faɗa a cikin littafin Alkur'ani a cikin Suratul Fatir, sura na 35, aya na 14, inda Allah yake cewa ya ku ‘yan Adam, to ku ne kuke buƙatan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya keɓanta da dukkan wani buƙatu kuma ya cancanci yabo. To tunda Allah baya buƙatan wani abu da kuma yabawa, to me yasa Allah yake da buƙatan mu yabe shi? Me yasa muke cewa Allah ne maɗaukaki? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce mu kuma ya san yanayin tunaninmu. To a duk lokacin da wani ɗan adam ya yabi wani, to sai kaga shi ɗan adam yana bin shawarin mutumin da yake yaba shi. To a misali, idan mahaifiyarka ta samu ciwon zuciya, to idan wani wanda ba komai ba yana yawo a titi ya baka shawari akan matakin da zaka bi, shin zaka bi shawarin da ya baka ko kuma shawarin wanda duniya ta san cewa shi likita ne na ciwon zuciya? To ina ga da zaran ka san cewa a duniya shine yafi shahara a ciwon zuciya, to yana baka wannan shawari, da kuma na wanda ka haɗu da shi a bakin titi akan ciwon zuciyar mamanka, shawarin wa zaka bi? To na sani ba da dogon tunani ba zaka bi shawarin wannan ƙwararren likitan ciwon zuciyar ne. To daga lokacin da ka fara yabon wani ɗan adam, har kuma ka san cewa shi ƙwararre ne a wannan fannin, to zaka ga nan take kana bin shawarwarinsa. To ka sani dangane da Allah subhanahu wata'ala, idan ka ce Allah shine maɗaukaki, ba wai yana ƙara ma Allah wani girma ba ne, saboda Allah tuni yana da girmansa. Kuma ko ka ce Allahu akbar ko baka ce ba, shi yana nan a girmansa. To ba zai haifar da wani bambanci a gurin Allah ba. Shi maɗaukaki ne, kuma har abada zai kasance maɗaukaki. Idan kai ka ce Allahu akbar ko kuma ni na ce Allahu akbar, ba wai yana ƙara ma Allah wani girma ba ne. To amma mu 'yan adam da zarar mun ce Allahu akbar, Allah maɗaukaki, idan muka ce shine wayayye Alhakim, ko muka ce Arrahim, ko Alkarim, ko mai rahama, ko wayayye, yana da iko akan komai, da zarar mun fara yabonsa muna yaba shi, to mu a matsayinmu da tsarinmu na 'yan adam mukan ga girman shi, sai ka ga muna bin shawarin shi. To Allah subhanahu wata'ala yana so mu dinga yabonsa, ba wai don ya ƙara masa girma ko wani abu ba, saboda zai amfane ka ya kuma amfane ni. To da zarar muna rayawa a ranmu kuma muna faɗin Allah shine maɗaukaki, shine masani, shine kaza, Allah shine mai basira, Allah shine masani, shi ya san komai da komai. To a yanayi na ɗan adam sai ka ga muna bin shawarwarinsa, kuma Allah ya faɗa daidai a cikin Kur'ani a cikin Suratul Fatir, Sura na 35 aya na 16 yana cewa, ya ku mutane, ku ne kuke da buƙata ga Allah subhanahu wata'ala, Allah shi baya da buƙata gare ku. Baya da buƙata daga komai a duniya, kuma ya cancanci a yaba masa. To basiran da yake cikin mu muke yabon Allah, wato mu muke yaba shi. Allah subhanahu wata'ala idan muka yabe shi, to ya san za ka bi shawarwarinsa, to yin hakan zai amfane ka, to Allah yana farin ciki. To nace Allah yana murna. Me yasa? Saboda idan ka bauta masa, kai ne za ka amfana da bautan. To yana da farin ciki saboda ya san kai za ka amfana da bautan, ba wai duk zai ƙara masa matsayi ba. To tuni shi yake da matsayi na ƙarshe. To kuma duk da haka ya kamata a ce muna yabon Allah subhanahu wata'ala saboda shi ne mahaliccinmu. Kuma ina so in ba ku ɗan misali. Akwai wasu ma'aurata wanda ba su samu haihuwa ba tsawon lokaci kuma suna baƙin ciki. To su kuma ma'aurata na biyu sun samu haihuwa, sai wannan ɗansu ya girma a shekarunsu na matashi, shekaru 18, sai ya rasu. To ma'aurata na biyun sun fi baƙin ciki akan ma'aurata na farko, saboda sun samu haihuwa, suna zaune da 'ya'yansu cikin farin ciki. Bayan isa shekarun balaga sai ya mutu. To sai kuma ga wasu ma'aurata na uku suna da 'ya'ya, sun tayar da yaron cikin soyayya. To amma da yaron nan ya girma, samsam baya kyautata ma wa'innan iyayen, baya ma samsam kula su. To kaga bakin cikin wa'innan ma'aurata na ukun shi zai bi tsanani fiye da wannan ma'aurata na farko da ma'aurata na biyu. To kai tunani, a ce ka haifi yaro, kana kula da shi, kana bibiyansa cikin soyayya da aminci, sai ya girma. To da ya girman sai kuma ya zo ya bar kula ka, bayan baya gode maka, baya kuma daraja mutuncinka. To ina so ka gane ka zai ce maka tabbas lallai akwai takaici a rashin biyayyan ɗa ga mahaifa. Ya kamata mu kyautata wa iyayenmu. To ta yaya za mu yi mu yadda da cewa akan mu zama marasa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billah. To ta yaya za mu yi mu amince mu zama marasa godiya ma mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala? To kaga Allah ba wai kawai mu ya halitta ba, to har iyayenmu ma shi ya halicce su, kuma shi ne ya ƙawata mu da dukkan abubuwa da muke da shi na jin daɗi. Amma duk da haka wasunmu ba sa godiya ma Allah Maɗaukaki. To in ce nawa ne a cikinmu muke godiya wa Allah da albarkatun da ya ba mu akan ni'iman da ya muna? Ka duba abinci da gidan kwana da kuma dukiya da kayayyakin sawa. To so nawa ya kamata mu dinga gode ma Allahnmu? To so nawa muke gode wa Allah akan ruwan da yake ba mu? Saboda in ba mu samu ruwa ba na 'yan kwanaki, mutuwa za mu yi. To bari in muku wani ɗan tambaya. Abu mafi mahimmanci da yake riƙe rayuwar ɗan adam shine iska, shine kenan oxygen. To ina so in tambaye ku a wannan taron, masha Allah, wajen taron mutane 10,000 ne a nan. Don Allah ku ɗan ɗaga hannunku, nawa ne a cikinku muka taɓa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan iskan da ya ba mu muke shaƙa? Nawa ne a cikinmu? Bamu da yawa. To so nawa ne kuka gode ma Allah kafin jin lakca na? Dun na taɓa yin irin wannan lakcan a baya. To da dama an sauke hannu. To ina ganin hannu huɗu ko biyar ne kawai a sama. To masha Allah, da da dama da suka ɗaga hannunsu sun yi godiyan ne bayan ganin lakca na. Na irin wannan lakcan sau ɗaya a rayuwana a 2009 a garin Bombay. Abu mafi mahimmanci da yake riƙe rayuwar ɗan adam shine iska.
To so nawa muka taɓa gode ma Allah ma hakan? To sai ka ga musulmi in ka ce masa, "Shin ya kake?" Sai ya ce alhamdulillah, amma an so da an fi haka. Ka ci fa alhamdulillah, amma an so da an fi haka. To ni na ce, a tunanina rashin godiya ne ma Allah Maɗaukaki. To amsanka ya kamata ya kasance alhamdulillah da ya fi haka tsanani. Alhamdulillah da ya fi haka tsanani. To ɗaya amsan daidai ne, ɗaya amsan kuma ba daidai ba ne. Ansa na farko bai daidai ba, na alhamdulillah an so a fi haka. Na biyun daidai ne, alhamdulillah da ya fi haka tsanani. To anan za mu dakata, ku biyo mu domin sauraron kashi na uku a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.